Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri namu. To Allah shiga wata malam, ana iya ci gaba haka insha Allah.
Na ji wannan ruwaya a Imam Sadiq salamullahi alaihi da yake bayanin dankoki na mutane guda uku. Yake cewa: ya Jabir, inna Allah tabaraka wa ta'ala خلق الخلق ثلاثة أصناف، وهو قول الله عز وجل: وكنتم أزواجا ثلاثة. Hal inna yake cewa: sabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun. Abinda muke zance da shi Sai imamu yayi bayanin su wayannan wanda mai masu sere zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ne makusanta.
Ƙwarai da gaske.
Yake cewa: fassabiqun hum rusulullah wa khasatullahi min khalqihi, ja'ala fihim khamsata arwahin, ayyadahum bi ruhil qudus fabihi arafu ashiya'a, wa ayyadahum bi ruhil iman fabihi khafu Allah azza wa jalla, wa ayyadahum bi ruhil quwwati fabihi qadaru ala ta'ati Allah, wa ayyadahum bi ruhi shahwati fabihi اشتهوا طاعة الله عز وجل وكرهوا معصيته، وجعل فيهم روح المدرج الذي به يذهب الناس ويجيئون، وجعل في المؤمنين كذا وكذا.
Na'am.
A ce su wannan makusantan su ne wannan, su ne bai manzannin Allah subhanahu wa ta'ala da kebantattun Allah, wannan Allah ya keɓante su, ya sa musu rayuka guda biyar.
Na'am. Wato guda biyar.
Guda biyar. Na farko shine rai da yake mai fihim khamsata arwah. Na farko ya ƙarfafa su da ruhul qudus. To da wannan ruhul qudus ke tasarrufi a cikin kauni.
A cikin kauni haka.
Shi da wannan ruhul qudus araful ashiya'a, yani ba zahirin lamari ba, suka san haƙiƙanin lamari.
Na'am, haka ne.
Wa ayyadahum bi ruhil iman, sa'an ne ƙarfafa su kuma me da ran nan ne na imani. Fa bihi khafullah, da shi me suka ji tsoron Allah. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa wannan lan yastankifa almasihu an yakuna abada lillah wala almala'ikatu almuqarrabun. Shi wannan kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba mutum mai tasarrufi a cikin mai a kauni.
A cikin kauni haka.
Wannan ruwaya kenan a cikin Usulul Kafi. Akan haka su wanda suka kai matsayi a wannan bagire, za ka same su mai sun san abin da yake mai koma bayan al'arshi da dukkan abin da ke cikin ƙasa. A cikin wannan nafsu Usulul Kafi, Imam Sadiq ke cewa: bi ruhil qudus alimu ma duna al'arsh wa ma tahta thara. Yace da ruhul qudus ne da Allah ya ƙarfafa su da shi suka san dukkan abin da ke koma bayan al'arshi.
Na'am, haka ne.
To me ke koma, Allah ya san menene.
Lallai fa.
Da dukkan abin da ke mai cikin kasai. Ya ce shi ruhul qudus kuma ya tabbata ne thabitun yura bihi ma fi sharqil ardi wa gharbiha. Da ruhul qudus, Allah shine masani, wani ilimi ne, wani halitta ne suke ganin me gabas da yammacin me ban ƙasa duka, da ruwa da ƙasa duka shi suke gani.
Lallai fa.
Shi wannan sahabi sai tambi imam: ju'iltu fidaka yatanawalu al-imam ma bi Baghdad bi yadihi? Yace imami yaya yana zamne masalan Madina ya danko abin da ke Baghdad? Sai ya ce kala, sai Imam Sadiq ya ce: na'am, wa ma duna al'arshi, ba Baghdad ba.
Kwarai da gaske. Kaga tun da shi ko shi wannan bawan Allah ya yi tunanin shi daga Madina zuwa Baghdad, kaga ai ba ƙaramin.
Ya ce ba Baghdad ba, dukkan abin da ke koma bayan al'arshi imami ya yi ta ba.
Na'am.
Damkosa duk inda yake.
Duk inda yake, na'am.
Saboda mai Allah ya ƙarfafa su imamai da mai da ruhul qudus.
Na'am. Haka.
Kuma wannan malam kaka ce gulu mai a'a, alal qa'ida.
Haka.
Dukkan wanne kusanci Allah, ya nemi kusanci da Allah, Allah wannan ba komai ba ne wurin Allah ya ba bawansa wannan makami.
Lallai ƙwarai da gaske. Ne ba bawansa, haka ne ƙwarai. Ka gani irin wannan bayin Allah da suka kai su suna bautan Allah ba dan a ba su aljanna ba ne ko dan su je tsoron shiga wuta.
Ahsan.
To ai kaga ai su wannan sun riga sun kai tikewa.
To.
Ƙwarai da gaske.
Ala kullin.
Na'am.
Akan haka a wata ruwaya a cikin Usulul Kafin naji mujalladi na biyu,
Na'am. Na'am.
na mujalladi na biyu shafi na 295, a cikin babi na babul hasad,
Na'am. Na'am.
da yake rawaita wannan ruwaya abun Imamu Sadiq salamullah alaihi, da yake cewa ku ji tsoron Allah, kada sashi su yi hasada, su yi sashi hasada.
Hasada, na'am.
Ya ce Isa salamullah alaihi ya kasance mai tafiya ne a ban kasa, sai sa ake ce mai Masihu. Yana tawafi a ban kasa, yau yana kaza, yau yana kaza, duka a cikin bin Allah.
Na'am.
Ya ce fakharaja fi ba'di sahihi wa ma'ahu rajulun min ashabi qasir. A cikin wani tafiyan da yake yi, da ya fita, akwai wani cikin mazaje da suke tare da shi yake lazimtan Isa, gajeren mutum ne.
Na'am.
Ya kasance yana lazimtan Isa ƙwarai. A lokacin da suka kai zuwa ga teku, sai Isa ya ce bismillah, shi gashi ya fara tafiya kan teku. Amma me da yakini, an yi magana a asarin yakini wancan zati.
Haka ne ƙwarai da gaske. Eh, lallai.
Da yakini sai gashi yana tafiya akan ruwa. Shi ma wannan gajeren mutum da ya ga Isa, sai shi ma ya ce bismillah da yakini, shi gashi shi ma yana tafiya kan ruwa.
Shi ma yana tafiya kan Na'am.
Yana tafiya, yana tafiya, sai ji ya ce kai, Isa ya ce bismillahi yana tafiya kan ruwa, ni kuma na ce bismillah gani kan ruwa, to ina bambanci ni da Isa? A wurin atake sai nuse, sai nemi taimakon Isa, sai Annabi Isa ya kama hannunsa.
Ƙwarai Sai kama shi. Na'am.
Sai ce ya kasir, lafiya, me kai ne? Sai ya ce ai gaskiya ga abin da ya faru, na ji cewa ba bambanci tsakanina da kai. Sai ya ce a kada ka kara wannan, ka tuba.
Na'am.
Sai ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Sai ya ce ba makaminka ba ke, mu annabawa lamarin mu shanin mu daban ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, haka ne.
Ko me kai sai tasarrufi yaƙini da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bashi wannan inci.
Da kusanci da Allah.
To ka gani, su wayannan mutanen za ka same su idan suka kasance suka kai wannan matsayin, sai ce da lama abu kun fayakun. Amma bambancinsu da ni da kai shine bi wani abu shaida izinin Allah.
Sai da izinin Allah. Na'am.
Ashe akan haka waliyi na hakika bi abu sai da izinin Allah. Idan ka ga mutum yana cikan baki cewa mun ya mu bar a yi ruwa, mun ya mu sayar da ruwa, ka san wan yani waliyin karton ne.
Lallai, lallai ba waliyin Allah
Wannan waliyin tomatoes ne da albasa.
Ƙwarai da gaske.
Waliyin Allah bai abu sai da izinin Allah.
Na'am, na'am, na'am.
Ai kana samun labari wai za a yi maulidi, wani ya yi addu'a, za a yi ruwa, ba yi ruwa ba. Wai sa ka yi wannan? Allah yana son ya yi ruwa, to kai ba waliyi ba ne.
Lallai. Ƙwarai da gaske.
Tunda da waliyi bai wani abin kuma bayan mai Allah, wannan shirku ne wo. Amma mutane la Allah suna ganin cewa shirku ne, tara Allah da wani ne. Amma Allah shi ba ruwansa. Idan kai ya ajiye sababi, in dai kai wannan abu ya yi mai janye ruwa. Amma wannan ba waliyi ba, saboda waliyin Allah bai ma Allah shi shige. Kai ka san maslahan da ke ciki lokacin da za a yi ruwan nan?
Ina.
Baka san maslaha da ke ciki ba.
Sani.
Saboda shi ka bar ma Allah lamarinsa.
Ai mutum bai san komai ba.
Malam, wani abu na gani na yi mamaki rana. Wato mun je Mashhad wani rana dab da sallan azahar, sai ga ruwa, ruwan sama. Malam, da aka fara ruwan da farko sai mutane suka fara darewa.
Liman kuma ya kasance ya kai a mihrabinsa, aka fara ruwan, lokacin cikin zafi ne, ana sallah waje.
Ana sallah a waje.
A waje. Sai mu ma muka rabe, don mun san ba za a yi sallah a wajen ba, za a shiga cikin harami, kuma harami ya cika wannan lokacin. Masalan ruwan ya da abin nan. Malam, sai na ga ya ci gaba da tada ya kama, ana ruwa fa. Malam, sai kowa ya dawo. Malam, na duba, ban taba sallah na ji daɗi kamar wannan ranan ba.
Na'am, na'am, na'am. Ƙwarai da gaske.
Ana ruwa, ana cikin ruwan ana sallah.
Ana sallah. Allahu akbar.
Abin ban sha'awa. Wato kaga waliyan Allah, tunda da ya zo ya saya, ya tara ta da ikama. Aba.
Ƙwarai da gaske.
Malam, duk wanda ya tada ikama kar duk wanda suka dare, malam, sai na ga kowa ya dawo.
Na'am, na'am.
Da wanda suka rabe suka kowa ya dawo ya saya sahu.
Allahu akbar.
To kaga waliyan Allah
Waliyan Allah kenan, ƙwarai da gaske.
Yani ba bai ma Allah shi shige cikin lamarinsa.
Ƙwarai da gaske.
Akan haka su wayannan waliyan, tun da dai sun kai wannan matsayin, yani suna bautatawa Allah ne, cewa Allah mai ya cancanci a masa bauta. To sai kaga Allah kuma mai ya musu tukuicin wannan aikin da suka yi.
Aikin da suka yi, haka ne.
Babu shakka nan mai kallo zai tambaya, to shi wannan kusanci ya manansa?
Lallai fa.
Na je mu yi bayaninsa cewa shi kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ba irin kusanci mai ni da kai ba ne.
Ni da kai ba ne, haka.
Cewa kana zamne nan, ina zamne, ce Malam Abbas na zamne kusa da ni. A'a.
Haka ne.
Mutum ya yi mai yana nisanta ga Allah, na kusa da shi, amma shi ya nisanta ga Allah subhanahu wa ta'ala da me?
Ya nisanta ga Allah Da ayyukansa, ƙwarai da gaske.
Da ayyukansa. Babu shakka su shi wannan kusanci, abin da muke nufi da kusanci nan shine mutum ya kai martaba da zai siffantu da mai da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, ta ilimi, ta aiki. Ya kai wannan matsayin, to a wurin ne mai zai shiga cikin sawun ne, cikin sawun mai makusanta. Mutum kuwa bai kai wannan matsayin sai ya sallama ma Allah, ya mika ma Allah komi, bai da zabi. Rabbana waj'alna muslimaini laka. Iz qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Mu yi bayanin wannan musulunci. Ba musulunci ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba, a ba abin da ake nufi ba kenan.
Ƙwarai da
Ka sallama ma Allah lamarinka, ka mika wuya zuwa ga Allah, baka da wani zabi sai abin da Allah ya zaba. Sai sa wai a sa Ibrahim wuta ko me za mai, duka wurinsa ɗaya ne. Aslamtu li rabbil alamin, rabbana waj'alna muslimaini laka, yani mu masu mai mika wuya, muna masu biyayya zuwa gare ka. Abinda Allah ka fada shine mai zabin mu, mu ba mu da zabi.
Haka ne.
Akan haka ran Ashura Imam Hussein ke cewa rida bi qada'ika ya rab.
Ƙwarai da gaske.
Abinda Allah kai mai kazantar shine.
Shi ne, ƙwarai da gaske.
Mu sha wuka, mu sha dukka wannan bai dame mu ba.
Ƙwarai da Shi Na'am.
Kai Allah me kake so? Shine.
Kaga lalle ko wannan an riga an kai tikewa.
An kai tukewa.
Ƙwarai da
Sai sa da aka tambi Zainab me ya faru, ta ce ma ra'aitu illa jamila. An tuke tunda dai Allah ya yarda, shikenan, wannan ma kyau ne.
Allahu akbar.
Ba wani batun damuwa.
Eh, haka ne.
Akan haka su wayannan mutane da suka kai wannan matsayi da Allah ke cewa wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun, su wayannan makusantan su ne kuma mukhlasun. Muna akwai bambancin tsakanin mukhlas da mukhlis. Shi mukhlis shine mai wannan mai ke kyautata mai niyansa.
Yes.
Amma shi mukhlas su ne wannan mai Allah ya zaɓe su, mukhlasun ke.
Na'am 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 na'am.
Su ko shaitan bai da mai yanci kansu.
Na'am. Wato shi bai da iko akan su.
Bai da wani iko a kansu, shi da kanshi ma ya tabbatar da wannan. La ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasun.
Na'am.
Su wannan Allah ya zaɓe su. Makusanta su ne wayannan mutane halwa yau. Abin da ya sa muka yi wannan zance, saboda su wannan da Allah ya zaɓe suna da wayansu mai abin da mai Allah ya keɓance shi da su. Da yake akwai wayansu lamurra Allah bai ba wayansu halitta izini su yi wannan lamarin ba, hatta wayansu mala'ikun.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma su wayannan mutane ne, Allah mai ya ba su izini.
Mm. Allah ya ba su. Na'am. Na'am.
Cikin abin da mai Allah ya ba su izini shine mai siffata Allah da wata sifa.
Mm. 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 Na'am.
Su Allah ya ba su izini.
Na'am.
Kuma me yasa Allah ya ba su izini?
Mm.
Saboda sun san Allah.
Mm.
Ka gani da kai da ba mu san Allah ba, la Allah za mu siffanta da wani Allah da wata siffa da yake Allah mai ya sarkaka gabarin wannan siffa.
Mm. Eh. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma su da yake sun san Allah, sun narke.
Mm. Sun san Allah. Mm.
Mun ce kamar mutum ne shiga cikin wuta ya ƙone zama garwashi, asalan bai ganin kansa, kawai ko me zai gani Allah yake gani.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske.
Salamullah alaika ya amiral mu'minin.
Mm. Mm.
Ya ce ma ra'aitu shay'an illa wa ra'aitu Allah fihi wa qablahu wa ba'dahu.
Mm.
Ban ga komai ba face na ga Allah, ni Allah ke gani fa.
Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
An narke a cikin son Allah
Mm. Subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Sai sa su wayannan mutane
Mm.
da yake sun kai wannan matsayi, za mu samu Kur'ani yana karfafawa a cikin lamarinsu, saboda me?
Na'am. Mm. Na'am.
Sarkaka da suka samu da Allah ya sarkake su, sun tuke a cikin wannan matsayin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Shi sa me suka kasance kominsu suna yin sa ne saboda Allah.
Mm. Allah. Na'am.
Akan haka Kur'ani yake mai ta'akidi cewa dukkan aikin da mutum zai yi mai sarkake.
Mm. Mm. Mm.
Hal annabi ma ya ce ka bautata min fa'budullaha mukhlisan lahuddin, ka bautata wa Allah alhali kana mai sarkake addini zuwa ga mai Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Allah ya hori manzo.
Mm.
Kuma wannan sarkaka ba kawai cikin fikihu ba za ka yi sallah, hatta ilimin ka ma zama mai Allah ne, abincin da za ka ci Allah ne, maganan da za dukkan sha'aninka ya zama Allah ne,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ah. Mm. Allah ne. Na'am. Haka ne.
ko me za ka yi ya zama Allah ne.
Mm. Mm.
Shi ake nufi. Saboda addini kawai ba najasa da tahara ba ne.
Mm.
La, addini yani liyatafaqahu fi din wani lamari ne mai girma.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Dukkan ma'arifa na addini yana cikin wannan, dukkan wannan ka sarkake me wayannan lamurra zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm. Wa ta'ala. Na'am.
Yani babu shakka wannan ya kai wannan matsayi
Mm.
ya sarkake zukatansa da ayyukansa da dukkan sha'aninsa
Mm. Na'am. Mm.
zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tuke, babu shakka zai tasarrufi a cikin kauni.
Subhanahu wa ta'ala. Mm. Na'am.
Shi ko wannan ikhlasi makomansa shine mai sarkaka.
Mm. Mm.
Mutum bai kai matsayi na ikhlasi
Mm. Mm. Na'am.
sai ya samu mai sarkaka.
Na'am.
Sai sa muka ce su wannan Allah ya sarkake su, suke kai mai daraja na mai kusanta ga Allah.
Na'am. Na kusanci. Na'am.
Su ne kuma mai wayannan mutane da yake mai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ya mutum za ka yi ka kai zuwa ga wannan mai matsayi?
Mm.
Shine soyayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan mutum kana son ka kai a cikin ka kai wannan matsayi da yake Allah zai zaɓe ka, ya sarkakar da kai, ka shiga cikin mai sawun nan na makusanta, ya zama na ka kai martaba da yake shaitani ma mai bai kusanta da kai, sai so Allah.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Haka. Mm. Mm. Bai kusantanka. Mm. Na'am.
Sai sa muka akwai duwa wa hal addini illa al-hubb fillah. Addini, dukkan addini shine soyayya cikin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Shine soyayya Allah. Ƙwarai da gaske.
Akan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana muna a cikin Qur'ani:
Mm. Mm.
qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
Allah. Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yani idan kuka ce kuna son Allah, to ina anyan son Allah?
Mm. Allah. Mm. Mm.
Fattabi'uni.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yani shine bin ma'aiki, dukkan abin da ya fada ka ce ala aini war ra'as, na ji.
Mm. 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 Mm.
Amma ba fada wani abu ka ce a'a ya ce kaza, mu ma mun ce kaza, zamaninsa kaza, mu ma kaza ne.
Mm. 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 Mm.
A'a, hanyan kenan.
Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Saboda mutum kai kariya ka ce kana son Allah, amma ba dole ne Allah ya so ka ba.
Mm. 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 Ƙwarai. Haka ne.
Amma idan kana son ka ga ka samu alama ko ka tabbatar cewa Allah ya so ka, to ka bi ma'aiki.
Mm.
Wannan zaka rabanta da son Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Akan haka shi Bin shari'an ma'aiki da horon ma'aiki hanya ne mai zuwa ga mai samu da rabantan soyayyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Akan haka ruwayoyi sun tabbatar da wannan cewa shi soyayya shi ke kawo mutum mai samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka yi bayani, Imamu Sadiq salamullahi alaihi yake cewa wayansu mutane, kamar yadda ya zo cikin Tuhafil Uqul, yake cewa inna qauman abadullaha raghbatan fatilka ibadatu tijjar, wa inna qauman abadullaha khawfan fatilka ibadatu al-abid, wa inna qauman abadullaha shukran fatilka ibadatu al-ahrar wa hiya afdalul ibada. Yace wasu mutane sun bautata wa Allah kwadayi saboda me? Suna son aljanna Allah.
Haka ne.
Imam Sadiq ya ce wannan ibadan masu kasuwanci ne.
Kwarai da gaske.
Tujjar. Wasu kuma sun bautata wa Allah saboda mai tsoro suke yi kada Allah ya sa su wuta. Sai ya ce wannan mai ibadan mai bayi ne, saboda bawa yana abu ne saboda kada mai gidansa ya zo mai ya yi zance ko ya buga shi ko wani abu aka. Sai ce wasu kuma sun bautata wa Allah saboda mai shukuran, godiya. Sun samu Allah ya cancanci a bautata masa ne, sai ce wannan ibadan mai ɗiya kenan.
Haka ne.
Sai Imamu Sadiq ce wannan shine mafificin mai ibada.
Allah shiga wata gashi mun zo kan gaba kuma lokacin namu yayi mana halin nasa.
Insha Allah.
To insha Allah.
آل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.